Yanzu wannan kuɗin da gwamna ya bayar, 1.5 biliyan, wato miliyan 1,000 da miliyan 500, kowane ango da amarya abin da aka ce musu miliyan 1.
Mu je ga batun auren gata. Auren gata wanda hukumar ka ta Hizba, wadda kake kwamanda a Kano, ta jagoranta. An yi wannan aure, amma mutane suna ta wato cece kuce a kansa. Wasu suna cewa wannan aure ya yi daidai, an samar wa waɗanda ba su da damar yin aure yin aure. Wasu kuma suna cewa an wato lalata kuɗin talakawa. Ku ya kuke kallon wannan cece kuce da biyo bayan auren gata nan?
To, shi aure ka san shi yasa ake kiransa universal mai service, saboda duniya ana aure, ko ina a duniya ana aure. Masu addini suna aure, marasa addini suna aure, duk ƙabilun duniya suna aure. Kawai ba auren ne yake bambanta daga guri zuwa guri, daga ƙabila zuwa ƙabila, daga addini zuwa addini. Wani shi mai girma gwamna ya ɗau alkawari lokacin da yake kamfen cewa waɗanda suke da buƙatan a taimaka musu in auren su ya taso, zai taimaka musu. Wannan abin farin ciki ne wanda kusan mutum miliyan 1 suka yi farin ciki. To, ya muka samu mutum miliyan 1? Don kowa baya cikin wannan, ko ya yi farin ciki ko bai ba, wannan miliyan 1 ake so a faranta ma rai. Sai aka samu mutum miliyan 1.
Tambayar dama da take
Ango da amarya ƙwaya ɗaya za mu ɗauka, sai kai lissafi. Idan ka zo zan aurar da 'yata, akwai wanda ya jinginar da gidansa, akwai wanda ya jinginar da gonarsa, akwai wanda ya karɓi rance, akwai wanda ya ci bashi, akwai wanda kuɗinsa na garatuti shi zai amfani da shi ya fita kunya ya aurar da 'yarsa. Sai aka ce gwamnati za ta taimaka maka, maimakon ka sai da hatsinka ko ka sai da filinka ko ka sai da gonarka ko ka sai da abin hawanka ko ka ci bashi ka kasa biya, ka zo gwamnati za ta taimaka maka ta baka abin da za ka yi auren nan. To, sai mutum uku suka shigo. Dama mutum uku kawai aka taimakawa a auren nan, kuma mutum uku ba wanda ya ce bai ji daɗi ba, kuma don su aka yi mutum uku. To, su waye mutum uku? Da angon da yarinyar da babanta.
Ta haka kenan.
Ita yarinyar
Misali, na fahimta malam, ta haka ne kuka samu cewa mutum miliyan 1 duk sun
Yawwa, in ka lissafa ka fito da ango.
Mutane nawa ne kuka yi ma auren gatan nan?
Idan aka wa mutum 1,500, kowa akalla a cikin danginsa an faranta wa mutum 100 ko mutum 200. Waɗannan mutum 200 da aka zo aka taimaka wa babansu ko aka taimaka wa abokinsu ko ƙawayen da aka taimaka wa ƙawarsu, ai za su yi farin ciki. Shi yasa ka ga duk Kano ta ɗauki farin ciki, 44 local government duka gaba ɗaya farin ciki ake, ana murna saboda an taimaka musu, an yaye musu nauyi. Yanzu wannan kuɗin da gwamna ya bayar, 1.5 biliyan, wato miliyan 1,000 da miliyan 500, kowane ango da amarya abin da aka ce musu miliyan 1 tak. Miliyan 1 nan kuma kayayyakin da aka sai musu gaba ɗaya da walima da komai 800,000. Sannan aka saka musu 200,000 a cikin akawun ɗinsu. Ka gaya mun.
Ango aka sanya ma koko ita?
Amarya ake sawa ai, tunda dama ita ake bawa sadaki kuma ita ake bawa jari. Shi kuma dama ai ba za a yi masa aure ba sai yana da sana'a. Ai shi sa muka yi kwamitoci guda shida. Ka san mutane suna magana daga waje ba su san me ake a ciki ba.
Tambayar dama ni babban abin shine, malam.
Bari ka ji. Bari ka ji kwamitin da aka yi.
A kafin kwamitin, watakila za ka ba da amsa da wannan. A babban abin da ke tadawa mutane hankali shine A'a, kun aurar, an ɗauki hoto, an ji daɗi, an yi aure, amma abin da zai biyo baya, mutane suna cewa kun aurar da mutane 1,500 waɗanda ba su da aiki, wani ƙari ya yi ma biye da sana'ar komai, amma kun ƙara masa, kun ba shi mata.
Ba sa son aure? Shi ya ce baya da sana'a?
Haka ake cewa.
To, masu cewa daban.
Me kuke to misali a Eh,
Abin da yake so in gaya maka, ai fom mun yi kwamiti guda shida. Kwamitin farko sunansa kwamitin raba fom 44 local governments. Idan ka zo kai apply, ka ce ina buƙata a taimake ni zan yi aure, sai a baka fom mai tambayoyi sun kai 30: sunana, unguwata, local government ɗina, iyayena, sana'ata, abokaina, na taɓa yin aure ko ban taɓa yi ba, ina da ya ko ba ni da su, wace sana'a nake yi, nawa ne yake shigo min. Duk a jikin wannan fom ɗin akwai. Da shaida na mutane za su baka shaida cewa wannan abin da ka cike da gaske kake. To, za mu yan hizban mu suna nan 20,000 ne suke aiki a Kano. Za su bi su je su tabbatar wannan abin da ka cike gaskiya ne. Idan aka tabbata abin da ka ce ba gaskiya ba ne, sai a cire ka. To, in mutum ya tsallake wannan, ya tsallake ɗaya, saura biyar. Na biyu sai a kai shi lafiya. Akwai kwamishina na lafiya, akwai ɓangaren masu control na cututtuka masu yaɗuwa saka. To, za ka tafi nan a yi maka gwaji guda biyar. Gwajin nan kai ya kamata ka biya wajen 20,000 ko 30,000 a yi maka asibiti, gwamnati ce ta biya.
A wajen wannan gwaji za a yi maka genotype, wani bai san genotype ɗinsa ba. Za a yi gwaji na HIV, za a yi na hepatitis, za a yi na pregnancy, za a yi na syphilis. Akwai masu ciwon sanyi, ƙuraje na fito musu, sai su sawa matan. Wannan gwaje-gwaje da ba a yin su, amma yanzu duka mutum 3,000 nan sai da gwamna ya biya duk aka yi musu waɗannan gwaje-gwaje, wanda ba su da lafiya aka cire su.
Amma malam, Na.
Tsaya ka ji. Na uku, sai kuma aka zo kwamitin tantance ƙa'idan ɗaurin aure, ina wali, ina siga, kwamitin siga. Idan kwamitin siga mutum ya tsallake wancan, ya tsallake wancan, sai kuma ya zo kwamitin siga. Da aka tantance kwamitin siga, sai kuma kwamitin samina. Duk sai da aka tara angwaye nan gabaki ɗaya a guri guda, aka gaya musu waye ango, me haƙƙin da ke kansa, wace ce amarya, me haƙƙin da ke kanta, waye miji, me haƙƙin miji, wace ce mata, me haƙƙin mata, me haƙƙin miji akan mata, me haƙƙin mata akan miji, me haƙƙi na tarayya, ya ake zaman aure. Sannan sai da aka rubuta yarjejeniya, duk wanda ya aure a hannunmu bai da iko ya saki sai ya tuntuɓe mu. Sauran aure ko duk ana, ai kullum ana aure sama da dubu ma, sama da dubu kaza. Wannan saboda an yi shi ne da sunan gwamnati, an yi shi a haɗe, shi yasa aka ji labarinsa.
Wanda cikin dare kawai ya waye gari sakin fa, ya za ku yi da shi misali?
A sai mu sa a kamo shi, ai ya mana yarjejeniya. Kawai sai ka auri mace, sai muka ji labarin mutum ya sake ta, sai mu nemo shi, ya aka yi mun yarjejeniya da kai, in ta ɓata maka rai ko kin ɓata mata rai, ku zo a zauna. Mun gaya musu miji kamar shinkafa Hausa yake, duk irin riga ka sai ka samu tsakuwa. Mace kamar taliyan murji take, duk irin dafa haka sai ta yi ruwa.
Wani irin ruwa?
Sai ta caɓe in dai shinkafa in dai Yawwa, saboda haka a yi haƙuri shine aure.
Wato ba dole ne ta maka abin da kake so ba kowane
To sannan mun kafa kwamitin bibiya da guidance and counseling. Dama ai ba ma aure mai inganci irin wannan, don sauran aure ba a binciken ka. Sannan ba inda ake zama da yarinya a tambaye ta tana so ko ba ta so, ba inda ake binka har garin ku har gidanka a je a ga me kake yi. Kaga wannan ya ba da wani samfuri. Yanzu ba ma wannan ba, mutane da yawa za su yi aure sai su ce mana abu irin tsarin da Hisba ta bi, ko a turo mana a ce dan Allah ku bincika mana wane ya ce yana son 'yanmu, ko kuma wane ya ce yana so na, malam dan Allah ku bi tsarin da kuka ba auren gata ku tantance ku ba mu shi. Kashe kaga ashe.
To amma malam, babbar tambayar dama da muke akan ta ita ce mazajen nan, musamman mazaje, ana zargin hukumar Hisba ta aurar da mutanen da ba su da sana'o'i, kuma gashi ka bi ka wato ka faɗi matakan. Ma'ana kenan yanzu waɗannan mazaje 1,500 kowannen su kun tabbatar da yana da sana'ar da zai iya riƙe ta, ba wai tallafin gwamna ba gida.
Ai Allah ke riƙe mutane. Shi riƙon aure fa zuciya ne.
Amma sana'ar misali, akwai sana'ar a ƙasa malam?
Sai aka ji. Ai to me rashin sana'a? Kai ka taɓa ganin mutumin Kano bai da sana'a? Ai za ka ga mutum ko yana wanki da guga, ko yana noma, ko yana kiwo, ko yana sai da fiyawata, ko yana a Daidaita Sahu, ko yana kaza, ko yana kaza. Ai wanda ma bai, ai ba ma zai je ƙofar gidanka ya ce na san yarka ban baya da sana'a. To wa za ka ba kenan? Ka ba ta ka ɗau nauyinta? Ka ba shi kuma ka dinga ci da ita? Ka ba shi kuma ka biya masa haya? Ka ba shi kuma ka sai ragon suna?
Waɗannan tambayoyi
Saboda haka duk waɗannan ai Bahaushe ma kwata-kwata al'adarmu ba a wannan. Da ka zo neman aure, halinka da sana'a ka ake fara tambaya.
To waɗannan tambayoyin
So saboda haka kaga Hizba, to ai kana ji, ai duk masu faɗan wannan fa ba mafi yawa ba a Kano suke ba. Mafi yawansu ba wanda suka ci gajiya abin ba ne. Mafi yawansu ma wasu ba masu da auren. Mafi yawansu kuma masu yaƙi ne ma da ai auren. Mu kuma matsayinmu na musulunci da kallon abu a musulunci, to dole za mu duba buƙatan mutanenmu, kuma shine dimokuraɗiyyar. Idan mutanen Kano suka ce so muke mu ci kwaɗi, in mun zaɓi gwamna ka siyo mana kwaɗi, sai ya siyo musu kwaɗi in dai ba haram ba ne. Idan suka ce kifi muke so mu ci, in ka zaɓi, sai kai kamfen da shi ka ce to jama'a na ga kuna son kifi, in kuka zaɓe ni na ci zaɓe zan sa a ci kifi. Me laifi dan ka ci zaɓe ka kawo mutane kifi?
Suna son ai aure ya musu aure.
Sannan ai ba kowa ne yake son aure ma, masu so aka wa. Wani shi ba aure yake so ba, jari yake so a bashi. Wani ba aure yake so a yi ba, shi so wani ma so yake kawai ya zaɓe don a ci mutuncin wani.
To amma har yanzu ne malam, akan su mazajen nan, akwai wani abu kuka yi da kuka tabbatar, tunda kun ce suna da sana'o'i kafin ku basu, akwai wani abu da gwamna ya basu domin su tabbatar da sana'o'in nasu sun yi kyau da za su ci
Ai dama da sana'a su, ai ba za ka shiga shirin ba sai kana da sana'a. Ya kuma za a baka sana'a? Ai yanzu misali in aka ce wanda bai da sana'a za a bai sana'a, ai nan ne ma za a yi rigima. Dama baka da sana'a baka kuɗi, ai ba za ka yi ba.
Dama masu sana'a ake bawa auren. Wanda suka cika sharaɗin suna da sana'a, suna da halaye, suna da lafiya, su ake bawa. To in ka ɗauko mara sana'a ka ce yau zaka bashi jari, ai baka yi masa gata ba, tunda dama baya yi.
Akwai kuma masu cewa gwamnatin Kano a ƙarƙashin Hisba ta ɗauki naira biliyan 1 da miliyan 500 maimakon a gyara makarantu, a samar da ruwan sha a cikin birnin Kano da babu, kuma an zo an ƙara samar da za a samar da wasu mutane da za su zo su sha ruwan kuma da babu shi.
Da ai ka san doka ce ta kafa Hisba. Kuma cikin aikin gwamnati shine iya ofishin Hisba gwamna ya ba ta dama ta yi aikin da ita ma aka ɗora mata. Kwamishina na ruwa shi ma sai gabatar da gwamna bill ɗinsa, kwamishina na education sai gabatar da bill ɗinsa. Ba zan wakilci wani kwamishina ko wata ma'aikata ne magana a kanta ba, tunda ba ma'aikata ta bace. Amma a Hisba ne an ce na yi umarni da kyakkyawa, na yi hani da mummuna, na tabbatar da sulhu, na tabbatar da maslaha, na kawo zaman lafiya, na kuma taimaka mutane su yi aure idan suna buƙata. To na yi aiki na.
To akan wannan kuma wasu suna cewa nan da wata 9 bayan ɗaura auren nan za a sake taro haka su malam gwamna ya samar da rago kuma da za a yi wannan, don ana tsoron ma waɗannan mazajen ko ragon ma ba za su iya sai.
Dukkan da kaje yana faɗan haka dama yanzu misali ai mun kawo waɗanda suka yi auren a baya. Har akwai wanda yanzu ya kai shekara 15 kuma moriyar wannan auren ne. Ranar ma da aka yi wannan auren sai da muka kawo gwamna wanda auren yana nan har sun haifi 'ya'ya, suna da familinsu, suna da gidansu, suna da kaza. Ko kuma yanzu wanda suka yi apply, Malam Zaharaddin, kai da kake cewa wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Yanzu da muka buɗe cewa a yi apply next, ka san mutane ne yanzu suka kawo sun fi mutum 10,000
Da suke son.
Suke so. So da haka abin da mutane suke so wanda bai saba shari'a ba, bai saba hankali ba, shi ake musu, shi ne demokuraɗiyya ne.
To amma maganar ragon misali nan da bayan wata 9 za su iya sayan rago da kansu.
A rago ai a hannun Allah yake. Yanzu ka ce misali dan Zaharaddin yana aiki a gidan W, sai ka bincika ka ga me yake samu, matansa biyu, ‘ya'yansa kaza, ya yake biya musu makaranta, ya yake kaza, ya kaza. Ba a wannan lissafin a musulunci, komai yana da lokacinsa. Amma dai duk mai sana'a yana sa ran in Allah ya kawo masa haihuwa ko biyan kuɗin makaranta, Allah zai kawo masa a cikin sana'arsa. Wallahi da lissafi kake mutum gudu zai. Yanzu wani yana da jarin miliyan 1, amma kullum yana cefane na 5,000 a gidansa. To in ka buga 5,000 sau 365 sai ka ga ina ta fito. Yana biya ɗansa kuɗin makaranta a wannan jari na miliyan 1. In ka duba tam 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 abin da yake biya, wani yana biyan haya, wani yana biyan kaza. Ai ba mu sa Allah ba za mu gane abin ba. Shi rayuwar ɗan adam albarka ce. Akwai wanda zaka zo ka ce fito min da miliyan 1, ba zai iya fito da ita ba. Amma Allah sai ka ga a wata, a shekara Allah yana bashi ta cikin sana'arsa abin da zai yi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. So da haka wannan lissafin in ka ce za ka yi shi, to abin da zai faru shine kamar masu tallata auren jinsi ne. Ka gani? Kullum abin da suke cewa ai namiji auri namiji ba za a yi haihuwa ba, in mace ta auri mace ba za a yi haihuwa ba. Yanzu Turai ka musu wannan tambayar misali, a nan yanzu da na zo ƙasar Turai, namiji na aure namiji, mace na auren mace. Amma ba wanda ya atakin wannan akara makalla. Sai namiji ya auri mace akan auren sunna, sai a dinga tambayan ya zai ci da ita. Shi ba Allah ne yake ci da shi ba. Ina zai samu kuɗin suna, wace a tambayi wannan? Yanzu mafi yawa iyayenmu da suka haife mu za ga talakawa ne, amma duk abin da ya taso musu sai ga Allah ya kawo musu ƙofa.
Abin da malam suke cewa saboda zamani ya canza akwai ɗawainiya da sauransu.
Ai zamani in ya canza ba a cire Allah. Ai mu abin da ba za mu cire Allah ba, ba za ko mu daina neman taimako a gurin Allah ba, ko ba za mu daina yin abu da belief da imanin mu ba. So da aka ce za a yi wannan lissafi, yanzu ma'aikacin gwamnati nawa ake bashi?
Ƙarancin albashi 70,000 ne ko da 70.
To sai ka ce yanzu duk mai albashin 70,000, ko soja ko ɗan sanda ko immigration ko custom, ko kai ya aure saboda 70,000 ne.
Na'am. To malam,
Kuma suna da aure, suna da iyali, suna da kaza. Saboda haka in ka ce za ka duba albashin ma'aikata, har malamin jami'a in ka ce za ka duba albashinsa ba zai iya riƙe family ɗinsa.
to malam, a ƙarshe a ƙarshen wannan a ƙarshen wannan ɓangare malam, kamar cikin
Amma kuma yana yin aure, yana haihuwa, yana kaza, yana kaza, yana kaza da haraji.
minti 1 malam, menene saƙonka ga mutanen da suke nuna fargaba da shi auren gata ɗin nan da kuka yi?
Babu ma wanda yake nuna fargaba, babu shi ko mutum ɗaya.
Suna nan a comment section, malam.
Comment section ai shiririta ne. Ni ma na ga shiga comment section in ce wannan hirar da kuka yi duk ma bata dace ba.